Sabuwar hanyar da 'yan Yahoo suke damfarar mutane su satar musu kuɗi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwan ka na farko, muna roƙon ka danna mana alamar subscribe, sannan sai ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin bidiyon mu a koda yaushe da zarar mun ɗora. A cikin wannan bidiyo zan muku bayani akan wasu daga cikin hanyoyin da 'yan damfara ko kuma ce 'yan Yahoo suke bi domin su ƙwace mutane kuɗinsu ko su satar musu kuɗi. To, kamar yadda kuka sani, kowane abu yakan zuwa da tsare-tsare da kuma sauye-sauye a kowane irin abu. To haka su ma 'yan damfara sukan bin hanyoyi salo-salo. Idan sun an gano su ta can, ya su koma ta nan, idan an gano su ta nan, ya su koma ta can. Shi yasa ga mukan yawan kawa bidiyo wanda muke jawabi akan irin waɗannan hanyoyi. To kasancewar mun samu wasu daga cikin hanyoyin su, shi yasa na ga ya dace a ce na sanar da ku, domin a wurin wasu wannan hanyoyin sabi ne, a wurin wasu kuma sun riga da sun san su. Shi yasa na shirya in yi bayani akai domin a ji a amfana. To kamar da yadda kuka sani, yan Yahoo sukan kira mutane. Idan sun kira ka a banki, su ce ma daga banki ne ko manajan banki ne, akan za su ba wani gyara ko wani abin, sai su buƙaci daga gaya musu lambobin ATM ɗin naka na jikin ATM da kuma PIN ɗinka, sannan da lambobi na bayan ATM da kuma account number ka da sauransu. To idan ka musu haka, idan da tsotsi akan ka ka ba su, sai ka ga ƙarshe an ɗauka ma kuɗi ko kuma dinga iba ma kuɗin ka har sai sun ƙara da shi. Sannan kuma in dai baka yi je an yi blocking ɗin a bankin ba ATM ɗin, to sai ka ga kowane lokaci idan an sa kuɗi ana sake ɗiba ma kuɗin. So wannan hanyoyin mutane wasu sun ɗan gaggano wannan, sannan kuma aka ɗan yin bayani a kafafen sada zumunta, ana ɗan wayar da kai akan irin waɗannan. To yanzu kuma sun fito da wani sabon salo. Wato sabon salon shine za su kira ka, ce suna na wane wane daga bankin ka, su faɗi sunan bankin ka, ce daga Your Bank misali, ce daga bankin ka, sai su ce maka shine ko manaja na bankin ka ko kaza, ya faɗa ma wani abin da. To kun san da yanda suke yi shine za su ce maka ATM ɗinka an yi blocking ɗinsa ko ya expire, ka faɗo lambobin nan. To sai ga ana yawan gano su ta wannan hanyar. Shine suka canza wata hanyar, wato suka yi wata dabara. Dabarar ku da suke ita ce shine in sun kira ka sun ce ma, sai su ce ma wane wane, su faɗa ma sunanka, wanda dama a baya suna wannan, sunanka kaza, kai ne suna kaza, misali kai ne Ahmad Adamu, eh, kai ne wanda kake Hadeja, Jigawa, eh, unguwa kaza, eh, ka ja mu faɗi komai da komai naka, wani ma daga banki ne. In baka san ba za ka iya tunanin eh, daga bankin ne. To wani abin da suke kare domin su rikitar da mutane shine sai su ce maka bankin ka ya samu matsala, ana neman ka a banki, ka zo da passport guda biyu da katin ɗan ƙasar ka. Kun ji wani sabon salo wanda da ba sa tambayar wannan, sai dai kawai su ce ba abin ka ya expire, ka turo musu PIN ko za su turo ma wani code ka faɗa musu. To yanzu dabarar da suke ce wai PIN ɗinka ya expire ko account number ka ta samu matsala ko wani abin an canja ma, gobe ko kuma rana kaza ka je ka banki da wannan abubuwan naka. Ba bankin ne suka neme ka ba, su ne suke shirya hakan. Idan ka ji an faɗi sunanka, an faɗi komai naka, sannan kuma an ce ka zo banki, za ka yi tunanin eh, banki ne, saboda ana wayarwa da mutane kai kan cewa banki ba sa taɓa kiran mutum su ce ya bada wani sirrinsa, sai dai su kira ka ce ka zo banki ana neman ka. To shine suke amfani da wannan hanyar suke yaudarar mutane, sai su ce ka zo banki ana neman ka. To misali idan suka ce ka zo banki ana neman ka, in iya haka suka faɗa ma kenan za ka iya zuwa banki idan da gaske ne, idan ba da gaske ne ma to. Amma sai ya ce saboda haka yanzu PIN ɗinka mun canja ma shi, mun miyar ma shi, ya ce ma 1234 ko su faɗa masu lambobi, yanzu ka faɗa mana tsohon PIN ɗin naka. Kun ga nan sun muka dabara, sun karɓi PIN ɗinka. Bayan sun hau kan naka, ya ce to kuma za a turo maka da wasu lambobi, ka faɗa mana lambobin. Idan baka sani ba, sai ka faɗa musu lambobin. Kana faɗa musu lambobin kenan za a ɗebe ma kuɗi. Da zarar ka ibi passport da katin ɗan ƙasa ko na zaɓe, ka je ka banki, ya ce ai su banki ba san wannan ba, su ba su yi wannan ba. Saboda haka to a kiyaye, don lokacin da aka kira ka aka ce ka zo da wani passport, ka zo da me, ka zo da me, in dai har za a ce ma ka zo banki da kaza, kuma a ce ma ka ba da PIN ɗinka ko ka ba da account number ko wani abin, to kama kashe wayar, kai blocking ɗin namban nan, domin kuwa banki ba sa taɓa tambayar su kira ka dai ta waya su tambaye ka su ce ma wai ka faɗa musu PIN ko ka faɗa musu lambobin ATM. To za su ma haka, su ne suka buɗe ma account ɗin naka, account ɗin naka yana wajen su, sun fi ka sanin sirrin account ɗin naka, abin da account naka yake ciki sun fi ka sani, kai komai da ka sani sun fi ka sani, saboda su ne suka buɗe maka wannan account ɗin, ko su ne suka buɗe maka wannan account ɗin. Kun ga kenan duk wani abu suna da damar da su iya ɗauka ba tare da ka sani ba. Abin da banki aka sani kaɗai suna yi shine su kira ka su ce ka zo banki ana neman ka fakat.
Daga wannan ba sa ƙara komai. Shi ma kuma ba kowane banki ne suke ba. Sannan shi ma hakan matsala ne, ba a fiye so a yi hakan ba, sai dai ta kama dole. Saboda haka banki ba sa taɓa kiran mutum su ce wai ka zo ana neman ka, kuma ka zo da kati kaza ko ka zo da kaza, sannan faɗa mana kaza. A'a, idan ka ji kira irin wannan, to kada ma ka tsaya ka saurara, saboda wannan sabuwar dabara ce da suke yi, saboda sun san ta haka za su yaudari mutane da dama, kuma suna kan yaudara. Ko a turo ma wani code, daga baya ce an turo ma. So za mu ɗan dakata anan saboda jawabin kada ya tsayi. A bidiyo na gaba ko kuma lokacin Allah kai mu, zan yi ƙoƙarin ƙara kawo wasu hanyoyin da kuma wasu hanyoyin da suke bi ma suke iya turo kuɗi na bogi, wanda daga baya idan ka yi amfani da wannan kuɗin ko kuma ka tura musu yi ko wani abin, sai kai kuma ka samu matsala. So za mu kawo irin wannan hanyoyin insha Allah. Za mu dakata nan. Idan wannan shine zuwan ka na farko, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawa. Haka zalika kai like, ka ƙauna bidiyo idan ya burge ka. Sannan kuma muna roƙon da kai share ɗinsa zuwa wasu domin su amfana, saboda ta haka ne insha Allah za a yi ƙoƙari a kauce irin waɗannan masu damfarar mutane. To na gode, Allah ya sa mu dace.